والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اجعلنا يا مولانا من المحبين التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A ci gaba da karatunmu na tafsirin Alkur'ani mai girma, muna cikin Suratul Baqara. A jiya muna magana akan fassaran ayar da Allah tabaraka wa ta'ala ke cewa fa azallahum ash-shaytanu anha fa akhrajahuma mimma kana fihi. Sai lokaci ya cin mana, da haka yau za mu tashi akan wannan aya din. Bismillah kamakallah.
بسم الله الرحمن الرحيم. فأزلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كانا فيه، وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فأزلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كانا فيه وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce mana sai shaiɗan ya abkar da Annabi Adamu da Hawwa'u cikin zamiya, wato yasa suka yi kuskure, suka aikata abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya hana su aikatawa, wala taqraba hazihi shajarata fatakuna min adh-dhalimin. Sai shaiɗan ya zamar da su, ya sanya suka je suka aikata wannan abin da Allah ya haramta musu. Fa akhrajahuma mimma kana fihi. Allah ya ce sai muka fitar da Annabi Adamu da Hawwa'u daga abin da sai kasance suna ciki na wannan ni'imar mazaunin da aka zaunar da su. Uskun anta wa zawjukal jannata wa kula minha ragadan haythu shi'tuma. Wannan abin da aka tanada musu da daɗin nan marashin iyaka, sai aka fidda su daga cikin shi. Wa qulna habitu, Allah ya ce sai muka ce ku sabko. Anan bai ce wa qulna habita ba, kaga ana maganan damiri na tasniya. Fa azallahuma shaytanuhuma fa akhrajahuma mimma kana. Kaga duk ana maganar tasniya, tasniya, Adamu da Hawwa, Adamu da Hawwa. Amma da aka ce ku sabko, sai aka ce wa qulna habitu, ku sauko, ba a ce su bi ba, sai aka yi amfani da jam'i. Ba'dukum li ba'din adu, sashen ku zai zama yana kiyayya da sashi. To anan malamai sun yi magana, wallahu alam, menene dalilin da yasa ake maganan damirin tasniya, azallahuma, akhrajahuma mimma kana, amma nan sai aka ce ihbitu? Kaga an tashi da maganan tasniya an koma jam'i. To ana nufin, wasu malamai sun ce ana nufin Annabi Adamu da Hawwa'u da zuri'ar shi gaba ɗaya su ne aka cewa ihbitu, ko kuma a'a, Annabi Adamu da Hawwa'u da shedan su ne aka cewa ihbitu, saboda magana ce ake yi guda uku. Shedan yana aljannar a lokacin, ya samu an yi smuggling din shi ya koma, ya samu Adamu, ya samu Hawwa'u, amma waɗanda ya zamar azallahuma, har yanzu ko da ka ji damirin na tasniya ne, amma hakika jam'i ne, domin azallahuma maf'ulan ne guda biyu, akwai fa'ili tare da su, ash-shaytan. Kaga ashe su uku ne. Fa akhrajahuma, ya fitar da su, mafa'ulan ne guda biyu, akwai fa'ili shine na uku. Da haka yanzu da mafa'ulan guda biyu da fa'ilan sun zama su huɗu, su uku, shikenan ihbitu, ku fita. Wani fasarar suna ɗauka a wannan ma'anar ba'dukum li ba'din adu. Abinda zai ƙara haska maka wannan a fasarar ƙarshe, ana nufin da Adamu ne da Hawwa'u da Iblis shine wannan zamirin da ihbitu da aka ce ba'dukum li ba'din aduwwun, sashen ku zai ci gaba da gaba da sashe da kiyayya da sashe. Wato Annabi Adamu da Hawwa'u a janibi ɗaya, shedan a janibi ɗaya. Yadda aka fara wannan dagar ta kiyayyen nan a aljanna ba ta ƙare ba ne.
Daman mun faɗa jiya cewa aljannan da Allah ya aje Annabi Adamu ba jannatul khuldi bace ba, jannatun ce ta tajriba. An kawo shi ne domin a yi masa wani training, a bashi wani seminar da wani ɗan workshop na inda za a tura shi aiki, ga abubuwan da zai ci gaba da fuskanta. Saboda haka ashe wannan dagar da aka fara ta ƙiyayyar da ashe ɗan ya je nuna musu aljanna, to ba ta ƙare kenan ba, ihbitu, ku sauko. Amma wannan ƙiyayyar ba'dukum li ba'din aduwwun tana nan za ta ci gaba. Dan haka a nan ma sai aka tunatar da Annabi Adamu yayi ta kinkiya akan lamarin shedan, kar ya yadda, wato dilala ko umarni zuwa ga mu ƴaƴan Annabi Adamu kenan. Kullum mu ji a ranmu cewa akwai wani maƙiyi wanda jiya mun faɗa ya faɗa wa Allah cewa zan zo wa ƴaƴan Annabi Adamu ta gabansu, zan zo musu ta bayansu, zan zo musu ta damansu, zan zo musu ta hagudinsu. Sannan kenan ana faɗa mana duk inda muka kaɗaita, duk abin da za mu aikata, kar mu manta a cikin ƙwaƙwalwarmu akwai wani maƙiyi da ya zagaye mu ta duka kononinmu guda huɗu, ya yi ihaɗa da mu ta ko'ina. Kuma innahu yarekum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahu. Wannan maƙiyin ko da ba mu gan shi ba, mu san shi yana kallon mu, da shi da ma'aikatan shi, da shi da zuri'an shi. Saboda haka ashe wannan ba'dukum li ba'din aduwwun ɗin nan ya kamata dukkan mu mu sa a zuciyar mu, mu sa a kwakwalwar mu, mu sa a tunanin mu, kar ya faku a tunanin mu lahaza cewa muna tare da wani maƙiyi wanda kuma ya zagaye mu ta ko ina din mu. Samar mu da ƙasar mu ne kawai Allah bai bashi dama ya tsare ba, saboda aka bar mana wannan ƙofofin guda biyu don mu iya duk zunubin da za mu yi dai ba zai iya hana mu sallah ba, matuƙar mun yadda la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Sannan komin abin da yi mana ba zai hana mu ɗaga hannayenmu mu roƙi Ubangijinmu neman yafiya da gafara da tuba, kuma wannan addu'ar tamu ta yi sama, Allah ya amsa, ya yafe mana, ya gafarta mana. Idan kuma aka ce a'a, ana nufin Annabi Adamu da Hawwa'u da zuri'an shi shine ma'anan qulna habitu, to ana nufin ba'dukum li ba'din aduwwun, tsakanin ku ma sai kun ki juna. Za ku zo ciki ɗaya kuka fito, amma za ku yi ta gaba da juna bisa dalilai mabambanta. Sai aka fara gwadawa tun daga ƴaƴan Annabi Adamu da ya haifa a tsatsan shi, shine Ƙabila da Habila, aka samu wannan ƙiyayyar, aka samu wannan gabar, har ɗaya ya kashe ɗaya. Kaga in ba ƙiyayya da gaba ba, me ya kawo maganar kisa? To ashe ba'dukum li ba'din aduwwun, har tsakanin junan ku ma ku ya kanku ya kanku ƴaƴan Annabi Adamu za ku riski kanku a cikin wani yanayi na gaba da juna, na ƙiyayya da juna. Walakum fil ardi mustaqarrun wa mata'un ila hin. Sannan kuna da wani matabbata da wani jin daɗi ɗan kaɗan a cikin ƙasa wanda aka tanada muku. Ashe ilahinin cewa matabbatan nan da ɗan jin daɗin nan zuwa ɗan wani lokaci ne, dilala ce na cewa ita ma wannan duniyar, kamar yadda waccan aljannar da aka kawo Annabi Adamu ba aljannar dawwama ba ce, aljanna ce da aka kawo shi dan a mai wani training. To ita ma wannan duniyar ba gidan dawwama ba ne. Akwai wani gidan dawwama yana nan gaba da za a ba mu labari, shine jannatul khuldi ko kuma narul khuldi. Amma dai da waccan aljannar ta farko da wannan duniyar dukkan su ba gidan dawwama. Shi yasa ya ce walakum fil ardi mustaqarrun wa mata'un ilahin. Anan ba'dukum li ba'din aduwwun, sashen ku yana gaba da sashe. A zahiri wani abu ne na damuwa, ƙiyayya da juna. To amma a haƙiƙa ɗan adam ba zai taɓa shiga cikin hayyacin shi ba ya tsara wa kanshi mafita ƙarfa sai in ya san yana da wani opposition. Matuƙar da za a bar ɗan adam ba wannan ƙiyayyar tsakanin juna, ba wannan gabar tsakanin juna, to ina mai tabbatar muku da ɗan adam ya zama raggo, da ɗan adam ya zama mai baya mayar da hankali cikin abubuwa. Idan ka kalli misali da za a ɗauki yanayin rayuwa, sai Allah ya jarabci mutum, kowane mutum ya gwada ya gani, da lokacin da Allah ya jarabce shi da wasu maƙiya suna neman shi ta ko'ina, da lokacin da Allah ya kukutar da shi daga wannan maƙiyan, a wane lokaci ya fi mai da lamarin shi zuwa ga Allah, a wane lokaci ya fi taka tsantsan, a wane lokaci ya fi addu'a? Duk lokacin da maƙiya suka zagaye mutum, Zaka ga kullum addu'a, kullum nafila, kullum taka tsantsan. To wannan wata rahama ce har wa yau da Allah ya sanya competition tsakanin ɗan adam. Wannan competition ɗin shine sirrin kowane irin ci gaba. Da za mu dawo yanzu a wannan zamanin da duk wani ƙere-ƙere da ke gani da wani technology, asalin abin da ya ba ɗan adam irin wannan takaddum ɗin shine yaƙe-yaƙe. Zan ce lokaci na farko da ɗan adam ya iya keta sararin samaniya ya je duniyan wata, wannan abin ya faru bayan yaƙin duniya ne. Bayan yaƙin duniya, a lokacin da aka shiga yaƙin duniya, ƙasashen da suke da takaddum, saboda yanayi ya ba da dole sai sun ƙara buɗe wuta, sai sun ƙara dagewa da tunani cikin samarwa kansu makamai da za su iya yaƙar makiya da kuma za su iya kare kansu. A ƙoƙarinsu na samar da waɗannan hanyoyin technologies ɗin shi ne kuma bayan yaƙin duniya ya wuce suka gane ashe akwai wani ilimi da za a iya isuwa zuwa gare shi in an ci gaba da ɗaurawa. Wannan ne ya sanya har aka samar da tsarin kumba Apollo, har aka samu aka je duniya wata karan farko. Abin da ya kawo wannan taqaddum din da duk na'urorin nan na sadarwa da abubuwa, asalinsu musibar yaƙi ce da ɗan adam ya shiga ya fara nema wa kanshi hanyoyin mafita dole. Kuma a ƙoƙarin wannan dama Allah ce wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Shine abin da Bahaushe yake cewa Allah ya ce tashi in taimake ka. Duk in dai zaka yi wani hoɓɓasa, to kullum Allah zai tabbu da kwakwalwanka, kana ƙara samun isuwa zuwa ga abubuwan addada baka isa zuwa gare su ba. Saboda haka ashe wannan adawar da wannan ƙiyayyar da ke tsakanin sashe da sashe tana taimakawa ɗan adam ya sana'antu, ya koma wani mai fikira da faɗi, ya samar wa kanshi abubuwan da da babu wannan adawar da ba zai samar da su ba, ya sama wa kanshi ƙarfin da da babu wannan adawar ba zai samar da shi ba. Saboda wannan shi kanshi da Allah ya sanya wannan gabar a tsakanin juna, shi ma wani nau'in rahama ne domin ɗan adam kullun ya zama cikin takaddum, ya zama cikin ci gaba fiye da inda ya tsaya jiya ko shekaran jiya ko bara ko bara waccan. So wannan shi ma dai wani nau'i ne na rahamar Allah Tabaraka wa ta'ala. Na'am.
فتلقي آدم من ربه كلمات فتاب عليه إنه هو التواب الرحيم.
Fatalaqi Adamu min rabbih kalimatin fataba alayhi innahu huwa tawwabur rahim. Annabi Adamu alaihi salatu wassalam sai ya samu wasu kalmomi daga ubangijin shi, ya roki Allah ubangijin shi da wannan kalmomi, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya yafe masa. Hakika Allah Tabaraka wa ta'ala mai amsar tuba ne, mai yawan amsar tuba ne, mai yawan jin kai. Anan shi ma akwai wani abu muhimmi da ya kamata ɗan adam ya kula da shi cikin abin da ya faru anan. Da Allah Tabaraka wa ta'ala ya kai Annabi Adamu aljanna, mun faɗa a jiya, daga cikin darussan da aka koya masa, idan ya zo duniya zai iske umarni ne da hani. Akwai umarnin Allah, uskun anta wa zawjikal jannata wa kula minha ragadan haisu shi'tuma, umarni, wala taqraba hazihi shajarata, hani. Amma Allah yayi alƙawarin in aka je wa hanin to an aikata zalunci, fatakuna minaz zalimin. Dan adam ba ma'asumi ba ne. Ba dan adam din da zai zo ya ce shi ba zai saba wa Allah ba kwata-kwata in ba annabawa ba da Allah ya tsare. To, amma abin da zai baka mamaki, Annabi Adamu shi annabi ne, mun san kuma annabawa ma'asumai ne, amma yau sai ga Annabi Adamu yayi irtikabul khati'a, ya aikata laifin da aka ce kar yayi, har aya karara ta kama sunan shi tace fa asa Adamu rabbahu fagawa. To ya zaka hada wancan da wannan, cewa annabawa ma'asumai ne ba sa zunubi, yau kuma ga aya karara ta ce Annabi Adamu ya saba wa Allah har ma ya shiga cikin layin bata? To dalili dan a gaya wa dan adam, tare da cewa Allah zai kawo shi duniya, zai masa umarni da hani, ko da yake idan ka kalli ayar ta ce uskun anta wa zawjukal jannata umarni, wa kula minha haythu shi'tuma, wa kula minha Ragadan haisu shi'tuma, umarni. Kaga an faɗi umarni biyu. Wala taqraba hadhihi shajara, sai aka faɗi hani ɗaya. Kaga abubuwan da za a hana ɗan adam ashe ba su da yawa, za a ba shi dama. Sannan in ka kalli faɗin aljanna da abin da ke cikinta, sai aka ce komai an bashi na aljannan banda itaciya ƙwara ɗaya. Kaga a nan ma an nuna abin da za a hana ɗan adam ɗin mahzurat a cikin duniya kaɗan ne. To amma ya haka ɗan adam zuciyar shi ba za ta iya jurewa ba, dole sai ya je cikin abin da aka hana shi ya aikata wani abu. To a matsayin Annabi Adamu, wanda shi ne role model ɗinmu, shi za mu kalla mu gaya ake yi, sai ya je ya aikata laifi don a faɗa mana ko da mun zo duniya mun iske umarni, mun iske hani, in muka je muka aikata hani akwai wata ƙofa, shine tuba. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa Annabi Adamu ya aikata sako a babun gwaji, tunda da mun ce gwaji ne ake yi, dan a nuna mana cewa idan mun kasa, mun kai ga mun kasa kiyaye umarni da hannun Allah, mun yi laifi, to akwai ƙofar tuba. Fatalaqa Adamu min rabbihi kalimatu fataba alayhi. Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya ba Annabi Adamu wasu kalmomin da Adamu ya ansa a wurin shi, sai ya tuba zuwa ga Allah. Fataba alaihi, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya amshi tuban shi kan Annabi Adamu. Sai Allah ya ce innahu huwa tawwabur rahim. Haƙiƙa shi Allah at-tawwab ne. Bai ce bai faɗi, sai faɗi kalmar da sigar mubalaga, at-tawwab, mai yawan ansar tuba. Anan cewa dai mai yawan ansar tuba shi ma zai isa da mu zuwa ga ma'ana guda biyu aƙalla. Ma'ana ta farko, zuri'ar Annabi Adamu idan suka zo duniya, masu laifin su ne za su fi yawa, sai Allah ya tanadi amsar tubar da yawa. Shi yasa ya zama at-tawwabu, mai yawan ansa tuba, saboda zunubin ba daga mutum ɗaya ko biyu ba ne, zunubin daga mutane da yawa ne. Don haka tuban zai zama daga mutane da yawa, to amsar tuban ma zai yawaita. To amsar tuban da ya yawaita, ashe mai amsar tubar yana yawan ansa da yawa ne. Ko kuma a'a, innahu huwa tawwabur rahim, mai yawan ansan tuba, shi kuma ma'ana ta biyu yana nufin ɗan adam Allah ya bashi dama zai amshi tuban shi da yawa. Don haka hakan ba yana nufin idan kai laifi so ɗaya ka tuba aka ansa ba, kai na biyu ka tuba aka ansa, in kai na uku ba za a ansa ba. A'a, gwargwadon yawan tubarka, gwargwadon yawan tanadin gafarar da zaka samu daga Allah. Shi ya sanya wani hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa, hadisi ne kudusi cikin abin da ya rawaito daga Ubangiji. Allah ya ce: "Yabna Adama, law ataitani bi qurabil ardi khataaya la ataituka bi qurabiha maghfiratan." Ya kai dan adam, da zaka tara zunubi ya kai girman, ya kai yawan ƙasa, a ɗauki ƙasa a ƙirga, ƙwayar ƙasa ana kirgawa, ko nawa aka gani, sai a ce to ka saba wa Allah adadin wannan yawan. Yace in dai ka zo da wannan yawan zunubin sai ka ce ka tuba, to ni kuma zan zo maka da gwargwadon gafara gwargwadon wannan yawan zunubin. Akwai wani hadisi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "Ma asarra man istaghfara walau ada fil yawmi 70 marra." Duk mutumin da zai yi zunubi ya tuba, to wannan mutumin baya cikin mutanen da Qur'ani ya faɗa wa lam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun, ba sa ciki. Allazina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dhakaru Allah fastaghfiru li dhunubihim wa man yaghfiru dhunuba illa Allah wa lam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Baya cikin waɗanda suka israri. Manzo Allah ce duk mutumin da zai yi zunubi ya tuba a wuni, ya kuma ƙarawa sai ya dawo ya tuba, ya ce in kullun zai yi zunubi so 70 kuma ya tuba so 70, to lallai Allah zai gafarta masa so adadin wannan zunubin na kullum. Kuma wannan yana nuna kuma baya cikin waɗanda suka yi israri, wato suka dage akan zunubi, saboda mai dagewa akan zunubi shine wanda in yayi baya tuba. Amma in dai zaka yi ka tuba, yadda baka tuba baka gaji da tuba ba, to Allah ba zai gajiya da amsa maka ba, tabaraka wa ta'ala. Ma asarra man istaghfara walau ada fil yawmi 70 marra. Abu na gaba da za mu kula da shi a wannan ayar, da Allah ya tanadi tuba ga zunubi, ka san da Allah ya so sai ya ce duk wanda ya saba mun ko so ɗaya Kawai zan mar azaba, ba zan yafe mar ba. Da Allah, akwai inda za a je kuma a canza wannan tsarin? To amma da Allah ya ce in kun yi zunubin, idan kun tuba zan yafe, menene hikima a cikin wannan? Hikima a cikin wannan, ɗan adam, wannan duniyar da babu tanadin tuba daga Allah da bata saunu ba. Domin duk lokacin da wani mutum ya yi zunubi ɗaya, sai ya san already tun da ya riga ya fada cikin wannan kuskuren, Allah ba zai yafe masa ba ko me yayi. Kana zaton zai takaita? Ba zai takaita ba. Bari in bada misali da wani hadisin manzo Allah. Wani mutum zamanin Banu Isra'il, Allah ya jarabce shi da banna ta kisan kai, yayi ta kashe mutane, yayi ta kashe mutane, yayi ta kashe mutane, sai da kashe mutum 99. Ran nan sai ya ji zuciyar shi ta karaya, yanzu kam yana buƙatar tuba. Sai ya fara tunani, wai yanzu idan ya tuba Allah zai yafe masa wannan zunuban na kisan kai mutum 99 ko ba zai yafe mar ba? Shikenan sai ya tafi wajen wani mutum mai yawan bauta, abidi. Ya je ce masa, "Allah gafarta malam, wani abu yake damuna. Ka ganni nan na kashe mutum 99 a rayuwata, amma yanzu kan na shiga damuwa, na yi nadama, tsoron Allah ya zo mini, ina tunani yanzu idan na tuba Allah zai yafe mini? Dan yanzu kam ina jin tsoro." Algafata malam ɗin nan ya ce masa, "Mutum nawa kace?" Yace, "Mutum 99." Ce, "Haba malam, ya zaka kashe rai 99 kuma kai zaton Allah zai yafe maka? Ai wallahi wuta zaka. Wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan fajza'uhu jahannam khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa adalahu azaban azima." Yace wuta zaka. Yace, "Malam, wuta? Eh, yanzu shikenan Allah ba zai yafe mun ba?" Yace, "Wallahi Allah ba zai yafe ma ba." Sai ce, "To me amfanin tuba? Bari in cika da kai mana a samu na 100." To sai kashe malamin. Kaga anan dan adam matuƙar idan ya gane yayi zunubi ɗaya, shike nan ya zama dan wuta. To da Allah me zai sanya kuma gobe bari? Ashe da za a ci gaba ne kawai. Ba za ka taba ganin tubabban barawo ba, ba za ka taba ganin tubabban mashayin giya ba, kai har mai shiga musulunci ba za ka gani ba, tunda ai already ya riga ya bauta gunki kafin ya shigo musulunci. Kenan ashe an rufe ƙofa, kenan duk wanda ya fita ya fita kenan, ba zai dawo ba. Kaga ashe duniya da ba za ta zama ba. Saboda wannan mai kisan nan da ya kashe malamin nan ya cika na 100, da ya tafi dai har yanzu zuciyar shi bata nutsu ba. Sai ya sake tambaya, akwai wani babban malami a garin nan? Aka ce eh, akwai wani. Sai ta horo wannan malamin, ya ce, "Salaga ta malam, wallahi ina cikin damuwa, na kashe mutane 99 a rayuwata, tuba ya zo mini, na ji tsoro, na je na tambayi wani malami, Allah zai iya yafe mun in na tuba? Malami ya ce ta ya zan kashe rai 99 Allah ya yafe mini? Saboda haka Allah ba zai yafe mun ba. Da haka na batse da malamin, yanzu rai 100 na kashe. Allah gafarta malam, kai me zaka ce? Allah zai yafe mu in na tuba? Amma dai fara 100 ne." Malamin ya ce, "To wa ke shiga tsakanin bawa da Allah? Ai ba zunubin da Allah ba zai iya yafewa ba. Kawai ka tuba ka dai ka bar garin da kake, ka koma gari kaza, akwai mutanen kirki a can, in ka je sai ka tuba." Shi ma wannan hadisin yana koya mana wani babban darasi, babban darasi ƙwarai. Shine abin da ya sa malam ya ce masa ya bar garin shi ya tafi wani gari ya tuba, dalilai ne masu yawa, amma mafi girman dalili shine mutanen da yake zaune da su 'yan garin su ne mutanen banza. Don haka duk yadda za ka yi in kana so ka bar aikin ɓanna, to sai ka canza abokanka na ɓannan a da. Amma ba yadda za a yi kuna da wani gang na ɓarnata da ake ɓanna tare, ka ci gaba da zama a cikinsu kuma ka ce ka bari. Wallahi ko ka bari ce ka koma. Da haka sai ya ce ka tashi daga nan cikinsu ka koma wani gari, sai ka tuba a can. Abu na biyu, shi idan Allah ya yafe wa mutum laifi, yafewa ke duka. Amma shi da adam ba haka ba ne. Yau da mutum zai zauna a garinsu, Ya zama shahararren ɓarawo mai kashe mutane, daga baya ya zo ya tuba tawbatan nasuhan, Allah zai yafe, amma mutanen garin ba za su yafe ba. Har abada ana kallon shi tsohon ɓarawo, za a yi ta mu'amala da shi ba girmamawa. Ƙila in ba sa a yi ba, ƴaƴan shi ma ba za su auri ba. Ko ya tuba, da ka je neman auren ɗin shi, ce ya tsohon ɓarawon za ka aura, shi ke na bata sunan shi. Kaga a nan zai ci gaba da ya zama na Allah fa, Allah ya yi shi, amma har yanzu zai ci gaba da zama cikin kunci na kallon da al'umma suke masa da shi da familin shi. Dan haka yayi maza ya tashi ya koma cikin jama'an da musan komai tare da shi sai alkhairi. Zai samu nishadi ya ci gaba da bautawa Allah, sannan karamcin shi na dan adam, wala karkar rauna bani adama, ya dawo tare da shi. Saboda idan muka ɗau hadisin nan, zai fassara mana rahamar Allah da ya sanya ya tanadar mana in mun yi zunubi mun tuba, Allah ya yafe mana. To wannan yana daga cikin abubuwan da ya kamata shi ma mu sanya shi a ƙwaƙwalwa, mu ɗauke shi a darasi daga kissar Annabi Adamu da Allah yake ba mu cewa babu kuma daman kamar da muka faɗa jiya, da shaidan ya ce zai yi wa ɗan adam ƙawanya, sai Allah ya hana shi ya iya masa ƙawanya ta sama da ƙasa, daman dan a bar mana ƙofar tuba a buɗe. Kuma ƙofar tuban nan, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da Allah ya buɗe ta bai rufe ba har ranan da rana za ta hudo daga yamma, wato wunin ƙarshe kenan. Ma'anan fa hudowar rana daga yamma shine wunin ƙarshe kenan. Daga wannan kuma duniya ta tashi, shine ake nufi da hudowar rana daga yamma. Ba wannan ba ke nufi daban bayan wannan ba, ana nufin ƙofar tuba a buɗe take har ranan da duniya za ta tashi. Saboda haka ya kai ɗan adam, babu wani zunubi, babu wani zunubi, mu ji da kyau, wanda Allah baya yafewa. A nan zan ɗan sauka shalda daga abin da muka saba ji daga wurin malamai. Ana yawan faɗa Allah yana yafi haƙƙin ko yana yafi kowane zunubi banda haƙƙin wani da kaci. Wannan kalmar tana da irin nata matsalar. Yanzu misali, musamman yanzu da muke harkan, ko in ce ma mu kalli Najeriya ga baki ɗayanta, yanda corruption ya zama wata ɗabi'a ma har ta zama ba abun kyama ba cikin jama'a. In fact ma yanzu wanda ya fi kowa ƙwarewa da corruption, ya je ya sato kuɗin mutane ya zo yana raba mutane, shine mai daraja a gari. Mutum ne zai je ya samu mukamin siyasa, ya sace kuɗin ƙasa, ya jefa talakawa cikin talauci. Kuɗin da aka ba da don a tsara rayukansu ya sace, kuɗin da aka ba da don a gina musu tituna ya sace su, ya bar titin mutane su yi ta haɗari suna mutuwa ba ruwan shi. Kuɗin da aka ba da a gina musu asibitoci ya sace ya bar su da cuta. Kuɗin da aka ba da a gina musu makarantu ya sace ya bar su da jahilci. Amma idan akawun ɗin shi ya girma ya cika, da ya koma ƙauyensu, basaraken ƙauyen sai ya mai sarauta, shine wane ɗin gari kaza. Wato yanzu gwargwadon abin da ya sata shi ya ƙara bashi girma a garinsu. Talakawa kuma kullun da safe suna ƙofar gidan shi, Allah ya taimake ka, Allah ya sa a gama lafiya, ɓarawon mugu ya jefa ku cikin mugun yanayi, kuna mai addu'a. Malaman gari ya je ya dan samu cikin abin da ya sata, ya gina musu dan masallaci, ya gina musu dan makaranta, shikenan sai a zo taron buɗe sai ya ce wanda ya gina wa Allah ɗaki, Allah zai gina masa gida aljanna. Shikenan sun bashi aljanna, duk ya sace kuɗin ƙasa, ya gina masallaci ɗaya, malamai sun bashi aljanna. Wato dai a wurin malamai ɗan aljanna, a wurin sarakin gari mai kishin jama'a har ma an bashi sarauta, a wurin talakawa mutumin kirki suna masa addu'a Allah ya tsare shi. To amma fa haƙƙin mutane ne a wuyan shi. Sai aka ce maka wannan haƙƙin da ya ci Allah ba zai yafe ba sai ya mayar. To shi kuma ya kashe sama da rabin kuɗin, kuma ko bai kashe ba, zuciya yanzu ba kowane mutum ba ne zai iya zuwa ya saci billions rana ɗaya imani ya zo mar ya tattara wannan billions ɗin tas ya kai ya zuba a tarajarin gwamnati, ya sai da gidajen shi ya sa a tarajarin gwamnati, ya sai da motocin shi, ya dawo yana zuwa yana kwadago, yana cin abinci, yana biyan kuɗin hayar gida, yana biyan, yana hawan mota haya, babu. Shi ko in aka ce duka za a mayar fa, dukan ne za a mayar. To in aka ce waɗannan mutanen abin da suka sace tas, in ba sun maida ba Allah ba zai yafe musu ba. To ka kaddara da ɗan majalisa ne, sai wannan yan biye-biyen Sai ya zama gwamna. Kuma gashi can baya an ce wannan abin da ya sata na dan majalisa, in bai maida talaka ba, Allah ba zai yafe mar ba, sai ya maida mai su duka. To already ka riga ka rufe masa ƙofar tuba. In ya zama gwamna, kana zaton zai rage maka kwandala a treasury ɗinka? To abin da ake yi a nan, irin waɗannan kuɗaɗen, kar ka yarda already mutumin da ya riga ya shiga ka ce masa Allah ba zai yafe mar ba. Abubuwa da yawa za su faru. Kai na Abdullahi ibn Abbas, Allah ya ƙara masa yadda, yana zaune wani mutum ya zo ya tambaye shi, ya ce masa: "Hal lil qatil min tauba?" Mutumin da ya kashe wani, idan ya tuba Allah zai ansa? Sai Abdullahi ibn Abbas ya Allah ba zai yafe masa ba. Ko ya tuba, Allah ba zai yafe masa ba. Bayan nan sai wani mutum ya kuma zowa the same tambaya, ya ce wa Abdullahi ibn Abbas: "Hal lil qatil min tauba?" Mutumin da ya kisan kai, idan ya tuba Allah zai ansa? Abdullahi bin Abbas ya ce, "Of course, ba abin da Allah zai hana ya amshi tuban shi, Allah zai ansa." Da ya tafi, sai daga cikin almajiran Abdullahi bin Abbas waɗanda suna nan, wancan na kwanaki ya zo yi tambaya aka ce Allah ba zai yafe mar ba. Yau kuma ga wani ya zo the same tambaya, kuma an ce eh, Allah zai yafe mar. Sai suka ce Abdullahi bin Abbas, ko ka manta fitowar da ka bayar a baya? Wani ya zo ya ma irin tambayar nan, ka ce Allah ba zai yafe ba, yau kuma ka ce Allah zai yafe. Ce ba mantawa ne ba. Ce to me yasa wancan ka ce Allah ba zai yafe mar ba, amma wannan ka ce Allah zai yafe mar? Sai ce wancan da na ce Allah ba zai yafe mar ba, abin da na fahimta a tambayar shi, bai kai ga yin kisan ba tukuna, amma yana haƙe da wani, yana so sai ya ɗau fansa a kan shi. Yake so ya tambaya ya ji kafin ya yi kisan, in ya kashe ya tuba Allah zai amsa. Da na ce masa eh, Allah yana amsar tubar wanda ya kisan kai, zuwa zai ya kashe shi. Dan haka sai na ce masa Allah ba zai anshi tubar shi ba. Da na ce masa Allah ba zai anshi tubar shi ba, na rufe ƙofa, ba zai je kashe shi ba, tunda ya san in ya kashe Allah ba zai anshi tubar shi ba. Ya ce shi kuma wannan na yau da kuke magana a kai, already ya riga ya yi kisan, na gane haka a cikin tambayar shi, yanzu ya yi nadama. Da na ce masa Allah ba zai anshi tubar shi ba, zai je ci gaba da kashe mutane ne. Amma yanzu da na ce Allah zai anshi tubar shi, zai je ya tuba, kuma daga abin da ya kashe ba zai kara ba. So dole sai an koyi ya ake ba da fatwa. Waɗanda already sun riga sun sace kuɗin mutane, to abin da za a ce musu, Allah zai yafe musu, amma su dawo da wannan kuɗin ta wata hanya. Yanzu akwai wanda kuɗin da ya sace ya canja su garin kuɗi, ya kai ɗaki ya aje tsakanin dollar, euro, ba a maganar naira ciyawa, wannan Allah kaɗai sai iyakarsu. Wasu kuma an kai su Turai, an zuba a bankunan Turai, sun tafi fa ba za su dawo ba. Kuma wannan kuɗin ba shi ba, har ƴaƴa da jikoki ba za su iya cinye su ba. Ka ƙaddara mutumin da za a zarga da 1 billion, ɗan autan ɓarayin gwamnati ne wannan 1 billion. Magana ake na hundreds of billions, biliyan 100 kaza, ba haka ba ne? To don Allah ka tambayi kanka, naira biliyan 10 idan mutum zai sanya ta a ɗaki ya aje, ya daina neman kuɗi, sai ce kullum zai ɗau naira miliyan 1 ya kashe kullum ta Allah, sai ya yi kwana 10,000 sannan za a share ɗakin a ce kuɗi sun ƙare. Kwana 10,000, ka san kwana 10,000 nawa ne? Wajen shekara 30. 10 biliyan kawai. Idan ku kuɗin sun kai 100 biliyan, sai ya shekara 300 yana kashe naira miliyan ɗaya ɗaya kullum ta Allah, 1 miliyan, sannan za a ce to alhaji, kuɗi sun ƙare bayan shekara 300. Yana ina? Ai ba shi ba, jikan shi na bakwai ma ya mutu. Dan yanzu ka tambaya Mujaddadi Shehu Usman Dan Fodiyo, shekara 100 nawa da wucewar shi? Yanzu ake magana shekara 200 da dan wani abu kaɗan. Yanzu jikokin shi na nawa ne yanzu ake? Kana ganin jikan jikan shi ma yana da rayuwa? Ai yanzu maganar jikoki kila na biyar ko na bakwai ake yi, shekara 200 kuma. To kai ka zo ka ɗauki abin da in kullun za ka kashe 1 million sai ka shekara 300, 100 billion nake magana, sai ka shekara 300 kuɗin su ƙare. Me amfani wannan kuɗin da ka aje? A'a, kawai ka jefa ƙasa cikin musiba, alhali kuɗin ba za su ma amfani ba. To irin wannan kar ka ce masa Allah ba zai yafe mara ba. Allah zai yafe mara, ma ya fito da wannan kuɗin. Ita kuma gwamnati mai ci ta kau da kai.
In ma da dama ta kirawo irin wannan ɓarayin, ta ce za mu yafe muku bisa sharɗi, wannan kuɗaɗen da kuka ɗauke kuka adana, ku dawo da su, ku gina masana'antu, ku gina kamfanoni, ku ɗau ma'aikata 'yan ƙasa. Aƙalla abu biyu ya faru cikin kuɗin nan, ana suna circulating, gwamnati na samun haraji, tare ƙasa zai ƙaru. Tunda yanzu suna ɗaki ba a san da su ba, ba harajin taro a kansu. Waɗanda aka yi ƙasar waje kuma, ƙasashen waje suke amfana da harajin. Na biyu, wannan talakawan da daman kuɗinsu ne da ka sace ka bar su ba su da aikin yi, yau idan ka zo ka samar da kamfani na 100 billion, aƙalla mutum 100 za su yi aiki a ƙarƙashin wannan kamfanin. Wannan mutum 100 ɗin, musamman mu a arewa, duk mutum ɗaya aƙalla mutum 10 ne, saboda dependent ɗin da ke kawo nan ba mutum ɗaya ko biyu ba ne. Saboda haka idan ka kawo kamfanin da mutum 100 za su yi aiki, to aƙalla ma'anan shi mutum 1000 sun fita daga talauci, mutum 1000. To ina mai tabbatar muku, a Najeriya da za a bi keke da keke, kowace local government ɗaya tana da wani ɓarawo wanda ya saci irin wannan kuɗin, wanda da zai dawo, to duk local government ɗin da ka zo ka fitar da mutum 1000 daga talauci, ka yi ƙoƙari, an dai ƙaru ai. To irin wannan, su yi irin wannan da kuɗaɗen su kuma har gobe ribar su tana nan tana tafiya, tasu ci. Ba laifi ma gwamnati ce ta yafe wa duk wanda ya dawo da kuɗin. To amma lal asfu shadid, wata irin ƙasa muke rayuwa ciki? Wani babban jami'in EFCC yana faɗa mu, ya ce duk wani da ka ji an ce ya saci kuɗi, an kawo shi wajen EFCC ana bincike, sai ce already asara ta riga ta gama shiga cikin ƙasa. Ya ce domin duk wanda aka kawo, abubuwa ne a harɗe kusan guda uku. Na farko, abin da ake cewa ana zargi a wurin shi, da wahala a samu 10%. Ƙarshe za a anshi wani abu, sauran a ƙyale mar. Ya ce to wannan 10% ɗin da aka ansa a hannun shi kuma, wasu ne za su sake zuwa su janye su. Na uku kuma, a tsakanin investigation da su EFCC za su yi da wasu jami'an gwamnati da abin da za a kashe na kai shi kotu da abubuwa, ce shi ma a wannan 10% ɗin da za a anso, aƙalla 10% ɗin shi ko 30% ɗin shi zai tafi. Ana cirewa a allowance ne na masu bincike, za a je Lagos, za a je Abuja, za a je gari kaza, an ji labari yana da kadara, a fitar da makudan kuɗi a ba jami'a, ce wai sun tafi bincike. Ƙarshe a zo a ce an kai shi kotu, a fitar da makudan kuɗi a ce ana biyan shari'a. So da haka already waɗannan abubuwan, wai a ce an kai wani EFCC, duk shiririta ne, asara ta riga ta gama shiga. Amma da za a ce to mun san da wannan kuɗin, za mu yafe maka, dawo kai investing da su a cikin ƙasa. To kaga baka kulle masa ƙofar tuba ba karan farko kenan, dama Allah ya bar masa ita a buɗe. Sannan kuma ka dawo da baka ƙwace masa manfa'ar duke ba, ai shi dama talauci ne yake tsoro. To ka ce yayi investment da kuɗin, ribar yayi ta ɗauka, ta ishe shi rayuwa da shi da family ɗin shi. Dan na tabbata duk mutumin da ya investment, ina ta faɗin 100 billion, ƙasa da wannan, abin da dai za a rayu, a ci, a sha, gida mai kyau, sutura mai kyau, abin hawa mai kyau, a yawo ƙasashen duniya, wannan riban da za a samu a kamfani ya ishe shi da shi da iyalan shi. To menene ko bayan nan? Ya samu, gwamnati ta samu, ƴan ƙasa sun samu. Amma ai ta barin mutane ana kulle su haka, suna sace kuɗi, suna linkewa, su ba su amfana ba, talaka bai amfana ba, ƙasa ba ta amfana ba. Ya kamata wannan mentality din a canja shi, a faɗa wa waɗannan mutanen har yanzu suna da dama tsakaninsu da Allah, za su tuba, Allah zai yafe musu. Na ko tabbata duk wanda ya saci kuɗin ƙasa daga baya ya tuba, ya dawo da su, yayi investment, wallahi Allah zai yafe masa. Na tabbata, saboda ai yayi raddul mazalim. Wa in kana dan abin da ya rage haƙƙi ne na tsakani da Allah, wannan ko daman kullum malamai sun gaya mana ƙofa ce buɗaɗɗiya. So da haka hatta irin waɗannan haƙoƙin na tsakanin bawa da bawa, mu daina gaggawar kulle su, musamman ga mutanen da sun riga sun faɗa ciki. Wanda bai faɗa ba, ba laifi ka gaya masa Allah baya yafi haƙƙin wani idan ka zalunce shi, sai idan ka mayar, dan yayi taka tsantsan kar ya taɓa. Amma wanda already ya riga ya shiga ciki, dan Allah ka samu hanyar da za ku rabu da shi lafiya. Shi ma kar ka matse shi, dan idan ya ji matsa a kanka zai fanshe.
Shine mai ƙarfi, shine mai gwamnati, shine mai damammaki a hannun shi. To duk wahalar da ya sha, in ya sha wahala 10%, to kai 100% zaka sha wannan wahalar. Allah tabaraka wataala ya tsare mu. So wannan dai yana daga cikin rahamar da Allah tabaraka wataala ya sanya a cikin ɗan adam, da ya sanya ya kaddara masa tuba. Ina ga kamar yanayin lokaci za mu tsaya a haka. Idan Allah ya kai mu gobe, sai mu tashi kulna habitu minha jami'an. Allah tabaraka wataala ya tsare mu, ya tsare imanin mu, ya ƙara mana kusanci da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. A halin da al'ummar musulmi suke ciki, musamman a Gabas ta Tsakiya, matsalar rigiman Iran da Amerika da ƙawayenta, ‘yan uwa, mu sani Iran musulmi ne. Bisarfin nazar duk wani abu da zaka faɗa na aƙidan su, duk waɗannan wasu abubuwa ne da daman ƙirƙirarru aka kawo don su yi amfani a irin wannan rana kuma su hidimta wa kafirai. Tunda yanzu ban manta ba, last time da aka yi wannan ɗan rigima tsakanin Iran da Isra'il, na ga malami, kai mutum ma biyu wanda na gani da ido na, na ji da kunne na, banda waɗanda ban ji na gani ba, kuma malamai mu'tabarun a ƙasa, sun hau mimbarin huɗuba suna maganan cewa wallahi ƙara Isra'il da Iran, kuma wai musulmi. Kuma kawai musibar zafin aƙidar nan da aka sa Sunni Shi'a, kuma ƙirƙirarren abu ne, ƙarya ne, dukkan musulmi musulmi. To idan har za a iya samun malami mai wa'azi ya tara al'umma na Juma'a ya ce musu ƙara ba Yahudan Isra'il da musulmin Iran ɗan Shi'a, to kaga wannan ai ya gama wa kafirai hidima, ya gama wa kafirai hidima. So da haka kar mu yarda a yaudare mu da wannan magana. Duk abin da za a faɗa maka kan Iran, ka dai ji a ranka cewa musulmai ne. Duk abin da za a faɗa maka akan Isra'ila da Amerika, ka ji a ranka cewa Yahudawa ne kafirai. Allah da ya tashi faɗa mana manyan maƙiyanmu, in mun yarda mu musulman ne, to manyan maƙiyanmu ya ce mana latajidanna ashaddan nasi adawatan lillazina amanu alyahuda wallazina ashraku. Ba latajidanna ashaddan nasi adawatan lillazina amanu shi'ata ba, haka Allah ce ba, ba shi'a ce ba, Yahudu da mushrikai su ne Amerika da Isra'il. Allah ya ce su ne manyan maƙiyanmu, amma wai yanzu kai kana ganin wai har ƙara su da musulmin Iran kawai dan ya ce yana Shi'a. Wanda inda za mu ɗauki nusus na Ƙur'ani, akwai abinda hankalinka ba zai iya baka ba. Yanzu ko ka san lokacin da Allah tabaraka wa ta'ala ya saukar da ayar take cewa a ƙarshen Suratul Qitali, Allah yake cewa ha antum haula'i tud'auna litunfiqu fi sabilillahi faminkum man yabkhal wa man yabkhal fa inna ma yabkhalu an nafsi wallahu al-ghani wa antumul fuqara wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amsalakum. Allah ya ce ku dai yanzu ake fama da ku, ku kawo ai aikin Allah, ko kuna kiyawa ko Allah fa bai roƙa dan yana talaka ba. Allah mawadaci ne fa, ku ne talakawa fa. Ku ba da ɗaya ne a baku linkin baninki. Ashe yanzu ku ba da abu investment ne ake cewa. To in ma kun ki bayarwa yanzu, Allah zai zo da wata jama'a, yastabdil qauman ghayrakum. Allah zai canja ku da wasu mutanen da su ba irin ku ba ne. Sayyidina Abu Huraira radiyallahu anhu ya ruwaito hadisi, yace sai wani sahabi ya tambayi Annabi Muhammad, yace ya Ubangiji, waɗannan mutanen da Allah yake cewa zai canza su da mu kuma su ba irin mu ba ne, su wanne mutane ne? Abu Hurairah yace Salman al-Farisi yana kusa da Annabi Muhammad. Salman al-Farisi mutumin Iran ne, yana kusa da Annabi Muhammad. Sai Annabi Muhammad ya dora hannun shi akan kafaɗa shi, ya dafa shi, ce hum qaumu hadha. Yace law kana ad-dinu manutan bi surayya latanawalahu qaum hadha. Annabi ya dafa kafaɗa shi, ce su ne mutanen wannan mutumin, jama'a wannan dangin shi. Yace waɗannan mutanen addini da za a kai shi a rataya shi akan tauraron Surayya, wallahi sai sun je sun ɗauko shi. Ka san ma'anar tauraron Surayya? A kai shi wata duniyar. Yace latanawalahu qaumun min haula'i. Yadda suka zurfafa a ilimin kimiyya, kai sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, yau da za a kai wani abu a wata duniya, su ne ƙasa ɗaya ta musulmi da za su iya zuwa a kan kimiyya. Da Allah, haka ne ko ba haka ba?
Latanawalahu qaumun min haula'i. To ba ina so in tsarkake su ko, amma dai ina so in tuna mana cewa a matsayinsu na musulmi suna da haƙƙin mai musu addu'a Allah ya ba su nasara akan kafirai. Kuma mu sani, ko mun yarda ko mun ki ko mun so, nasarar Iran nasarar musulmin duniya ne. In ma kai kaji banda kai, wannan kai ya shafa. Karayar Iran karayar musulmin duniya ne. Duk da maƙotanta, lil asf shadid, su ne suke sahala sararin samaniyansu ga Isra'il da Amerika a ratsa a kai wa musulmin Iran hari. A daidai lokacin da Iran za ta harbo missile zuwa Isra'il, garin Yahudu, wannan ƙasashen na musulmi su za su yi ƙoƙarin kaɗe wannan missile ɗin kare je Isra'il. Halin da ake ciki nan a Gabas ta Tsakiya, idan za su ɗauko missile su auna base na sojojin America da ke Kuwait ne, ko yake Qatar ne, ko yake Oman ne, ko yake United Arab Emirates, ba da musulmin Kuwait suke faɗa ba, da sojojin America da ke Kuwait suke faɗa. Amma musulmi suna nan suna ganin wai ana ya kai yaƙi ƙasashen musulmi, in jiwa. So da haka kar mu manta da wannan 'yan uwana musulmi a cikin addu'a. Mu ji aran mu cewa faɗa ne tsakanin kafirci da musulunci, ko mun so ko mun ki, haka ne, ba wani ma'ana ta biyu. To matuƙar mun yarda da imaninmu da nagartar tauhidinmu, to mu ce ƴan uwan mummunai, ko da da addu'a ne, ko da ba dan an raina addu'a ba, addu'a ita ce komai. Qul ma ya abu bikum rabbi laula du'a'ukum. Saboda haka mu tsaya da addu'a, Allah tabaraka wa ta'ala ya ba su nasara da dukkan ƙasashen musulmi, albarka annabi sallallahu alaihi wasallama. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.